Sai dai in kun fidda kun kyauta. Ina fata mun gane. Sannan mun ji cewa ana badawa ne kafin sallah. In aka bari aka dawo sallah za a fidda, amma ba za a samu ladan zakka ba. Sai dai za a samu ladan sadaka. Allah ta'ala ya karɓa. Ibada na biyu shine ibadar sallar idi. Mun ji cewa ana sallar idi, za a yi sallar idi ƙarfe 7 ne. Saboda ka shawara ga duk wanda take son ta je sallar idi, to ku shirya tun da dare. Gaba ne, ku shirya tun da dare. Abin da nake nufi, kada ki ce sai da safe za a yi wanka, za a ma yara wanka, za a yi kaza, za a yi kaza. Wala Allah za a zagaye wanda ba za a samu sallah ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka a shirya da jijjifi. Mai gida na dawowa masallacin idi, mai gida na dawowa masallacin sallar asuba, sai a ranka ya a kama sallah, a kama hanya, Allah ya karɓa. Amma ga wata shawara. Kada ku dage ku bar gida ba kowa. Akwai haɗari. Yan tsakankanin nan wallahi harin sace-sace karuwa suke. Ina ba da magana. Malam ya ce har a masallaci. Ai mu za mu baka nan ana karatun Qur'ani da asuba. Wani ya aje wayar shi gandeliya a nan. Ga kusa ana karatun. Ya kuma zo, kai ka ce na shi. Ya zo ya haɗa da cajan da waya. Ya gaba abin shi. Jama'a na kallon shi suna yana kallon su. Kun ga wannan musiba ya da me ya kamata. Allah ta'ala ya shirya. Saboda haka ku ba mazajen ku saura. Saboda haka ku ba mazajen ku haɗin kai. Dan ya kalle ki ya ce to ke zauna. Kya je da layya, to ki haƙura ki zauna. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Sannan an ce ana son a yi wanka, ana son a sa kaya masu kyau, ana son a fesa turare. Wannan duk da maza ake ba da mata. Ina fata mun gane. Maganan wanka ba a hana shi ba, maganan kwalliya ba a hana shi ba in za ki ɓoye. To matsalar shi ne ita mace in ta ci kwalliya, shaiɗan ba yakan bar ta ta ɓoye ba ne. Manzo Allah ya ce mana ita mace in ta ci kwalliya istashrafaha shaitan. Ko ba haka ba ne? Jiya nake ji, ina ne na halarci wani ko wa'azi ne ko wani rufe wani karatu ne? Rufe karatu ne. Wai wata yarinya ta ci kwalliya hakan nan ranar wata sallah nan, ta ɗauko lullubi za ta sa, sai babanta yana cewa ke? Wato yana wannan shigan, to ke, to me aka yi kenan? Allah ya miki baiwa ga ki kyakkyawa kuma. Ko dai magana makamancin irin wannan. Wai uba ne yake ce Allah ya mata kyau, amma kuma za ta zo ta ɓata kyanta da hijabi kenan ko? Allah ya kyauta. To saboda haka ya halasta ku je idi, amma ku kiyaye ƙa'idojin fita. Annabi yana cewa duk matan da ta sanya turare ta fita, wani ya ji, fa hukumuha hukumuz zaniya, hukuncin ta hukuncin mazinaciya ce. Saboda haka a kiyaye. Ba wai ma turare ba, hatta irin mayukan nan masu ƙamshi, irin su gyara amarya. Ko? Irin su gyara amarya na Bello Shehu. Je. Sunan shi kenan ko? To ala kulli halin, ai ƙoƙarin kiyaye. Ana son ku yi nesa da maza. Bana akwai barazanar samun cunkoso a masallacin Idi saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ƙara ƙuntata wurin da aka yi aka samar aka yi hanya. Wannan ya sa kusan za mu iya cewa an cire sama da 10% ko sama da haka na ainihin filin da ake sallah yanzu ya zama titi. To amma da yake wajen yana da yalwa, saboda haka da Allah idan an zo an ce ku jirga daga can baya, to ku bai wa 'yan agaji haɗin kai Ku jirga ne. Dama ai macen da tafi kowace alheri ita ce.